Baƙar sha'awa kashi na 9.
Da yawan mutane sun ɗauka ma na mutu dan har an fasa kuka Ummi ta ce kar a binne mata ni. Ba zan mutu ba ban ɗauki fansar ran mahaifina ba. Aka ɗauke ni aka fitar da ni China, sai da na ƙara wata guda a China. Ba ni da aiki sai kuka da tunanin rayuwar da muka yi da mahaifina da kalamansa na ƙarshe daren da abin zai faru. Ban san ta ya zan rage nuna wa Zuhura soyayya ba Amina. Da ba ke kika haifi Zuhura ba da na ce ba kya son ta. Duk wannan abin wata rana sai labari. Addu'ar ta kawai ce za ta riƙa zuwa min a kushewata. Waɗannan kalaman sun matuƙar tayar min da hankali. Kullum gani nake kamar wasa ake min bana zai zo gare ni. MJ, ban amince bana ya mutu ya bar ni a wannan duniyar ba cike da girgiza da tarin ƙalubale sai bayan na dawo gida da Alhaji Nasir ya zo yi min ta'aziyya, ya ɗauki wasu takardu na dukiyoyin mahaifina da suke wajensa ya bani tare da wani akwati da bai wuce kit ba, ya ce Zuhura, wannan su ne abubuwan da suke hannuna wanda suke mallakin mahaifinki, wanda ya jima yana bani su yana faɗa min kar na fito da su har sai ran da ƙasa ta rufe idanunsa, sannan zan kawo miki su don yana da burin ki ci gaba da rayuwa cikin farin ciki, kuma yana burin ki manta da komi, ki riƙa jin yana tare da ke koyaushe. Wannan akwatin diamond ne da gwalagwalai a ciki, ya siye su shekara 15 baya da sunanki, ya ce naki ne halak malak. Wannan rana ita ne na tabbatar bana ya tafi, wannan rana ita ce ta kawo ƙarshen kokwantona, wannan rana ita ce ta kawo ƙarshen tantama, ita ce ta tabbatar min na rasa masoyina, ba zan taɓa samun kamar sa ba har abada, wato bana. Na yi kuka da ban yi irinsa ba a baya. MJ, ban san ina da ciwon zuciya ba wallahi sai a wannan lokacin, sai da na kuma komawa jinya da ban yi tunanin zan tashi ba. A lokacin har addu'a nake Allah ya ɗauki rayuwata nima. Sosai na damu da mutuwar mahaifina, amma wani abin tsoro da mamaki ko sallah na yi bana iya masa addu'a. Kuma ina son ne masa don burinsa kenan. Kullum idan muka zauna yakan ce min kowa idan na mutu zai manta da ni har da ummanki. Zan iya manta da ni Zuhura, ke kaɗai nake sa ran za ki ci gaba da tuna da ni ki min addu'a har ƙarshen taki rayuwar ke ma. Don Allah kar ki samu miji ki manta da ni Fatima. Duk wani mijin da za ki samu a duniya ki sani bai kai ni son ki ba, kuma kin same shi ne dalilin addu'ata. Na yi aikin hajji da umara duk a shekarar ba don komai sai don neman miki yardan Allah da zaɓin abokin rayuwa da babu nadama a haɗuwa da shi. Idan ina raye zan masa gata, zan so shi irin son da nake miki. Idan kuma bana raye, a duk lokacin da kika haɗu da shi ki ce ina gaishe shi. Katse ta MJ yana hawaye yana share mata nata, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Cikin wata kasalalliyar murya ce ina amsawa. Zuhura, na so a ce na bayyana a lokacin rayuwar bana. Ajiyar zuciya take saukewa, ya ja ta suka zauna, ya ɗaura bakinsa saman nata, ya fara saukan mata wani kiss mai zafi. Tun suna zaune sai da suka kwanta ya haɗe ta jikinsa ya matse ta sosai saboda ya lura a yanzu ba za ta ci gaba da magana ba. Dole sai ya ɗan yi aiki da hikima wajen wanke mata zuciya. Ba ita ba, shi kansa ƙarfin zuciya irin nasa na soja yau ya ji labarin da ya hargitsa masa duniya, ya gigita rayuwarsa, kuma ya sanya masa muguwar kasala da bai taɓa jin irinta ba. To bayan nan me ya faru? Abin da yake son ji kenan, amma Zuhura zuciyarta ta gama karewa, ba za ta iya ci gaba da bashi labari a yanzu ba. Ya fara shafa bayanta a hankali ya ce mata ki yi haƙuri don Allah, insha Allahu komai zai wuce Zuhura. Ko ma dai menene zai faru, za mu samu mafita mafi alkhairi. Da wannan ya kuma haɗe bakinsa yana shafa bayanta tana lumshe idanu. Ta shige jikinsa sosai ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya tura hannayensa cikin pant ɗinta yana shafa gidan daɗinta yana sauke numfashi a hankali. Soyayyar da bai taɓa jin irinta ba a rayuwarsa ita ce take shigarsa game da Zuhura. Tausayinta ya cika masa zuciya. Cikin sanyin jiki ta sake shigewa jikinsa, ya ɗaura bakinsa bisa kunnenta yana lashewa cikin salo mai jan hankali yake tafiya da ita. Ta janye kunnenta saboda tsigar jikinta da ta ji ta fara tashi. Ya mirgina ya hau samanta ya danne ta tare da ɗaura bakinsa ya fara lasan dokin wuyan nata cikin natsuwa. Ta saurin riƙe kansa ta ce MJ. Zuba mata idanu ya ta lumshe idanunta, ya ɗaura bakinsa a setin kunnenta ya ce me kike so na miki? Hannunsa ta sa ta zagaye bayansa da hannunta ta ce wahalar da ni kake, ni ka daina taɓa ni, ina da baƙar sha'awa kuma kai cutuwa nake da kai, kafi ƙarfina. Murmushi ya kissing ɗinta ya ce buɗe idonki ki kalli cikin idona ki faɗa min wani abu. Buɗewa ta idanunta ya shiga nasa ta yi saurin lumshewa. Yi dariya ƙarama ya ce ba za ki iya kallon idona ba. Sake lafiya ta ce ni ban taɓa ganin idon da yake bani tsoro kamar naka ba MJ. Wani numfashi ya sauke ya ce kowa haka yake cewa, but ke bana son idona Ya yi miki kwarjini. Rayuwar mu a haɗe take, ki ɗaura daga inda kika tsaya, ina son tsiwarki. Sake buɗe idanu tai suka sake shiga cikin nasa, ya ce, kar ki rufe don Allah, ina son kallon cikin idonki. Tsaya mai wata magana yanzu dai. Kin ce kina da baƙar sha'awa, amma kuma ni sai na ga kamar taki fara ce, tawa ce baƙa. Zuhura, in haƙe ki? Saurin girgiza masa kai ta ya ce, don Allah ko na ƙarshe ne ki san min kaɗan, ba mu gama magana ba, hutu na baki. Tura baki ta ce, ni fa wahala kake bani, sumar da ni fa kai ba dan daɗi ba, dan wahala. Murmushi yayi na isa ya ce, kalli Zuhura. Da sauri ta kalle shi, ya kama Hajiya babbarsa da ta miƙe a gefen cinya sai ce, wallahi ba za ta ƙara wahalar da ke ba, daman taurin kanki da rashin kunyarki yasa nake miki irin wannan haƙar, but yau zuma zan lasa miki, kin ji? Rantsa idanunta ta ce, ni dai dan girman Allah ka taimaka ka bar ni, wallahi ciwo gurin yake min, dan Allah, ɗazu kamar na mutu. Zuba mata idanu ce, in ƙyale ki shikenan? Ɗaga masa kai ta ya koma gefe ya kwanta yana sauke numfashi slow yana ajiyar zuciya. Kallonsa take yanda yake zuba wa POP idanu. Ta zame daga gado za ta sauka, ya riƙo ta ya ce, don Allah Zuhura, na riga na kai ƙarshe, please, ko kaɗan ne, wallahi ba zan wahalar da ke ba, ki bani haɗin kai, kar na yi miki dole, bana son ƙara miki dole. Zama ta yi a gurin tana turza ƙafa, ta taɓa baki za ta yi masa kuka, ce, shikenan na haƙura, ba zan iya mutuwa. Da sauri ta matsa jikinsa ta ce, a'a, don Allah kar ka mutu, ka rufa min asiri, wallahi ba na son na zama sillar mutuwar wani a rayuwata. Na tabbatar akwai wanda za su ji makamacin abin da nake ji a zuciyata game da mutuwarka. Maƙale ta ce, ko one explode please. Zara idanu ta ce, au, da nawa za ka yi? Tab, hauka ma kenan, ni wallahi na matsi sati ɗayan nan ta cika na bar wannan wahalalliyar rayuwa. Maza ya haɗe bakinsa ya tura hannuwansa cikin rigar cikinta. Ta ɗauke numfashinta saboda yadda ta ji jikinta na karkarwa, ga wata damƙa da yawa ɗinta kamar zai cire su. Daman ba girma ba sai uban bamban da hips da take fama da su. Ta rasa me yasa maza suke masifar son ɗinta. Duk wanda tsautsayi ya sa ta faɗa hannunsa sai ya gigita mata breast. Duk da haka tana ganin gara ma kowa akan MJ, domin shi komi ƙarfi yake sanya masa. Ko dan ƙaƙƙarfa ne? Bata san ya zare mata riga ba sai da ta ji bakinsa saman nipples ɗinta. Ta buɗe idanu da sauri ta ga yadda yake wani sakin jiki yana tsotson mata ɗan ɗinta yana shafa hips ɗinta. A ranta ta ce, na tabbatar iskancin ma mataki-mataki ne, shi kam da confidence yake yin nasa.
Bata ƙara tsinkewa da lamarinsa ba sai lokacin da ya duƙufa, wani sha yake mata kamar wanda yake shan kunu. Duk ya gigita mata tunani. Ba shi da na biyu. Sai wani nishi take tana riƙe sa, so take ta ture shi amma ta kasa. Maimakon haka sai ma ta danna harshensa ta rinƙa tsanta, yana nishi yana ihu yana sanya mata albarka kamar wanda suke abin arziki. So yake ta haƙe shi da kanta, sai dai ya lura har yanzu bata yadda ya shige ta ba. Da wannan ya kuma tura ta ƙasa ya danne ta yi ƙafafuwanta har da addu'a kamar na ƙwarai. Ya ɗauki wani cream ya shafa akan Hajiya Babba, sannan ya fara ƙoƙarin shigar ta a hankali, amma duk da haka sai da ta haɗe jikinta saboda kaurin abar tasa ba na wasa ba ne. A natse yake shigar ta, ya buɗe idanunsa yana kallon yadda take ciccizewa. Ɗan dakatawa ya tsaya kallon ta, ita kuma ta kai geji. Wannan ta sanya hannu ta danna shi da ƙarfi, suka saki wani irin ihu a tare. Yana cewa, wayyo daɗi, inna lillahi Zuhura, wayyo Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba za ta iya jure sambatun shi ba, gashi dai a hankali yake tafiyar da ita, amma da yake gurin da ciwo zafi take ji, sai dai tana ji a ranta da sauƙi sosai tun da gashi tana jin komai da yake gudana. Da wannan ta haɗe bakinsa ya ci gaba da haƙarta yana tsotson bakinta. Duk yanda yake binta a hankali, da zaran zai yi reason sai ya sa mata ƙarfi. Ta ƙanƙama jikinta ta riƙe shi tana wani irin cicciza lips. Ya samu ya tsiyaya mata ruwansa, yanayin da tunda take bata taɓa fuskanta ba. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu murus. Ita kam Zuhura wani jiri-jiri yake ɗibanta. A zaune ta fara ture shi, ya sauke numfashinsa ya sauka a kanta. Ya kalli Zuhura da ta tashi da sauri ta rarumi towel ta ɗaura ta nufi bathroom. Da sauri ta yi tsarki tare da haɗa ruwan ɗumi, ta shiga ciki ta zauna sai da ta fitar da komi a jikinta. Sai yanzu ne hankalinta ya dawo jikinta, take tambayan kanta wai ma ita me ya same ta da ta bari yake kwanciya da ita bayan ba su yi gwajin lafiya ba. Sosai ta shiga tsoro, yanzu ita kenan ƙwaƙwalwarta da wayonta ina ya tafi har haka ta faru a karo na huɗu kenan, kuma tunanin haka bai taɓa zuwa mata ba sai yau. Idan yana da wani ciwo shi kenan ya cuce ta. Da sauri ta yi wanka ta fito ta gan shi yana kwance har yanzu. Ya kalle ta ta ce, wai me yasa ne, ina hankalin kowannenmu ya tafi?
MJ, babu wanda ya san lafiyar wani a cikinmu, amma mun mu'amalanci juna babu kariya. Anya ba mu yi wauta ba? Zuba mata mugayen idanunsa yayi masu sanya mutum shiga hankalinsa, ya miƙe ya taka gare ta.